An ruwaito cewa 'yan bindigar sun sace mata ɗalibai sama da 25 daga makarantar Government Girls Comprehensive Secondary School da ke Maga a jihar Kebbi. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da ɗaliban ne a daren Lahadi lokacin da suka kai hari a makarantar da ke cikin ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar ta Kebbi. Majiyoyi sun bayyana cewa maharan sun kashe Malam Hassan Makuku, mataimakin shugaban makarantar, kafin su yi awon gaba da ɗaliban mata da dama. An ruwaito cewa mataimakin shugaban makarantar, Malam Hassan Makuku, ya samu harbin bindiga ne a lokacin da yake ƙoƙarin kare ɗaliban daga maharan. Waɗanda suka shaida abin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun yi aikin ne ba tare da fuskantar wata turjiya ba, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin tsananin fargaba da tashin hankali. Wani ɗan asalin yankin da bai so a bayyana sunansa ba ya bayyana abin da ya faru kamar haka.
Akwai wani house inda aka yi Aliero House, 'yan matan da Aliero House shine sai suka kwashe 'yan matan. Sun ka zo nan gate suka halbi mai gadi, an ka wuce 'yan matan. Amma yanzu labarun da muke ji ɗami ɗimi yanzu, barayin suna can bakin gulbi tare da 'yan matan. Ba su ƙetare da su ba. Waɗanda a can ƙauyen kamfani suke bugo ma wasu. To shi wani ke wannan bayani da cewa ai barayin suna can bakin gulbi tsare tare da yara. Alhali al'umma gaskiya ana cikin bakin ciki da rashin da jiyayin abin da ya riga ya faru. Domin shi yanzu ma ga shi wannan malamin ma wanda shi security officer na makaranta. To sannan kuma ga wannan shi mai gadin Ali, yanzu haka yanzu gwamnati ke magana ce ina a makabarta ne. Da an kama shi, an ɗauke shi za a je akan hanya sai ida ya karasa can ya rasu. To abin da muke kira da yake shi ita gwamnati mun san tana nata ƙoƙari, amma har yanzu ta ƙara himma. Hakikanin gaskiya babu tsaro dangane da wannan yankin da muke ciki. Don tun ba ma sati 2 da suka wuce nan, duk garin nan duk shanunsu da sauransu duk an riga an kwashe.
Jami'in hulɗa da rundunar 'yan sanda na jihar Kebbi, babban sufurtandan 'yan sanda Nafiu Abubakar, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an sace ɗalibai 25 ne. Babban sakataren yada labarai na gwamnan jihar Kebbi, Ahmed Idris, ya bayyana cewa mataimakin gwamna, Sanata Umar Tafida, ya tafi makarantar domin tantance halin da ake ciki a madadin gwamna Nasiru Idris, wanda yanzu haka baya cikin jihar. Iyayen ɗaliban da aka sace da mazauna yankin suna jiran sabbin bayanai daga hukumomi kan makomar 'ya'yansu. An dai sha samun har-hare da sace-sacen ɗalibai a makarantu daga 'yan bindiga, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wannan sabon lamari na sace ɗalibai a makarantar sakandare ta Maga shine na baya-bayan nan a jerin sace-sacen ɗalibai da 'yan bindiga ke yi. Ko a watan Fabrairu na shekara ta 2021, 'yan bindiga sun yi garkuwa da ɗalibai mata 317 daga makarantar sakandare ta Jangebe da ke jihar Zamfara. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.